Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 77. Fitowa daga cikin motar suka yi, inda kai tsaye suka nufi sashin da Lady Kaltum ɗin take, bisa rakiyar doctors ɗin da case ɗin ke hannunsu. Ita dai Sumaya a ɗarare take, inda fahimtar hakan ya sa Majid riƙe hannunta sosai, tare da manna ta da jikinsa. Suna tafiya tamkar za su shige jikin juna. Wannan ya sa duk inda za su gilma sai an kalle su an kuma sake kallon su. Daidai sun iso bakin ƙofar ɗakin da take cikin ne kuma suka fara jiyo wani irin dariya, ihu haɗi da numfarfashi na tashi. Sai faman jijjiga take kamar za ta ɓalla ƙofar. Kallon doctors ɗin Biloniya Dawud ya yi, da yanayin damuwa haɗi da tashin hankali ya ce, "Meye haka? Mai yake faruwa da ita ne?" "Sorry, amma idan ka shiga za ka gani, sannan sai mu maka bayani." Ɗaya daga cikin doctors ɗin ya faɗa yana mai buɗe ƙofar ɗakin, wanda hakan ya sa Biloniya Dawud da Majid tura kansu a ciki. Sai dai suna shiga a razana Biloniya Dawud ya baya, saboda ganin Lady Kaltum da ya tsaye duk ta haukata ɗakin tare da yin watsi da komai. Kanta babu ɗankwali, duk ta birkita tarin gashin kanta, ga kuma kayanta da ta soma yayyagawa. Yanayin hauka ya bayyana a tattare da ita. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa cikin tashin hankalin da ya sanya jiri soma ɗibarsa, saboda abin da ya gani. Yayin da ita kuwa jiyo sautin muryarsa ya sa ta juyo ta kallo sa. Ido huɗu suka yi da su, wanda hakan ya sa ta kwashe da wani irin dariya mai ban tsoro. Dariya ta soma yi tana nuna su shi da Majid. Lokaci ɗaya kuma sai dariyar nata ya koma ihu. A gigice ta nufo su, wuyan rigar Biloniya Dawud da na Majid ɗin ta riƙo da hannayenta biyu, cikin wani irin yanayi mai sanya firgici. Muryarta cikin wata amo na daban ta ce, "Ni ba zan haukace ba. Wai na haukace ne? Ni ban haukace ba. Mai na yi da zan haukace ne? Har yanzu ina kan bakana sai na kashe ku ku biyu dukanku. Dama ku nake jira, sai na kashe ku. Sai na ƙara haukatar da ku dukanku biyu. Sai na sa ku hauka fiye da wanda na sa ku a baya. Sai na sa ku hauka. Ku gaya wa kowa sai na haukatar da ku. Don ma ku sani ni ce nan nake sa magani a abincinka. Sannan ni nake sawa a sa min magani a cikin abin shanka. Ni ce kuma na ɗaura ruhinka a cikin kwalbar tsafi. Ni ce wacce na hana ka magana tsawon shekaru 2. Kuma ba za ka sake yin magana ba. Ha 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 ha. Ba za ka sake yin magana ba. Sai ka mutu. Dukanku sai kun mutu." Ta ƙara maganar tana mai kallon Majid da ya tsura mata ido. Lokaci ɗaya kuma ta sa wata irin dariya tare da soma fizge gashin kanta da ƙarfi. Cikin hauka tuburan take juya hannayenta, still riƙe da kwalar rigarsu take maimaita abin da ta aikata. Inda a cikin maganganun nata ta ce, "Komai na yi sai kun ruguza min shi, komai nawa ya kasa yin tasiri a kanku, amma na san dole wata rana zan yi nasara, lallai zan yi nasara a kanku. Ba zan yarda ba sai na raba ku da wannan duniyar, da ma duk wani alfaharinku, ku ba 'yan uwana ba ne, zan yi komai don cikar burina, bokana ba zai yi min ƙarya ba, kuma dukanku sai kun haukace. Na kashe maƙudan kuɗi da yawa a kanku, na ɓatar da kuɗaɗena domin ganin bayanku, kuma zan gaya muku wani abu, ni ce nan na saya wasu daga cikin masu dafa abinci, hakan ya sa suke ciyar da Majid guba a kowane rana, suna zuba masa asiri a cikin abin shansa. Haka kuma a kowane rana sai na katange ruhinsa, tare da hana zuciyarsa sukuni. Ni nake caccaka allura a kan ƙahon zuciyarsa, hakan ya sa yake jin tamkar ana sukansa. Ni ce nan na yi komai, ni ce nan na yi komai, ni na tsara komai, kuma yanzu ma ba zan bar ku ba, ba zan taɓa barin ku ba, har ke ma, domin ke ce kika fara wargaza min shirina, ke ce sanadiyyar lalacewar komai, kuma sai na cika burina a kanku. Dukiyar da kuka tara sai ta zamo tawa ni da ɗana, sai na zamo sarauniya ta duk duniya, sai na zamo sarauniya." Ta ƙara maganar cikin sauti mai ƙarfi tare da fasa wani irin dariya. Lokaci ɗaya kuma ta soma juyi a gabansu tana lanƙwasa kamar macijiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati, subhanallah. Biloniya Dawud da ke tsaye jikinsa na karkarwa ya faɗi hakan, yana mai ƙoƙarin janye jikinsa baya.
Cike da masifaffen tashin hankali na abin da ya ji a cikin kunnuwansa, wanda hakan ya sa lokaci ɗaya ya ji duniyar na juya masa, saboda abu ne da bai taɓa zato ba, bai kuma taɓa tsammani ba. Wai shin da gaske ne ko kuwa mafarki yake? Ya yi wa kansa tambayar, a lokacin da ƙafafuwansa suka soma ƙoƙarin gaza ɗaukarsa. Lokaci ɗaya ya yanke jiki ya faɗi a wajen, hannunsa dafe da zuciyarsa da ke masifar bugawa. Da sauri doctors ɗin nan suka riƙo sa tare da mai da hankalinsu gare shi. Cikin kulawa suka buɗe baki wajen cewa, "Mu kai shi ɗakin hutu." Ɗago sa suka yi tare da soma ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, wanda hakan ya sa Sumaya da ke tsaye a bayan Majid, jikinta na kyarma ta soma ƙoƙarin bin su, amma saboda hannunta da ke cikin na Majid ya sa ba ta samu damar yin hakan ba, saboda ya riƙe ta kam, wani irin riƙo mai ban tsoro. Hakan ya sa ta soma girgiza kai. A hankali kuma cikin muryar kukan da ya taso mata harshe na rawa ta ce, "Mi Amur, Abba." Ta ƙara maganar tana mai kai dubanta gare shi, kasancewar yana tsaye, ya runtse idonsa ƙam, tare da cije lips ɗinsa. Gaba ɗaya jijiyoyin da ke cikin kai da goshinsa sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu. Lokaci ɗaya ya sauya, fuskarsa ta yi wani irin ja, gargasar jikinsa kuwa sun mimmiƙe, kamar yadda jijiyoyin jikinsa suka kumburo, shi kaɗansa ɓari yake yi. "Amur, mi Amur," Sumayan ta faɗa tana mai zazzaro idanuwanta, a tsorace take kallonsa, saboda yanda ya yi ɗin ya bayyana tsananin ɓacin rai, damuwa haɗi da ɗimuwar da ke cikin zuciyarsa. "Please mi Amur, don Allah ka yi haƙuri ka buɗe idonka." Ta yi maganar cikin kukan da ya ƙwace mata, haɗi da faɗawa jikinsa ta rungumo sa ta baya. Kuka ta soma yi mai tsuma zuciya, domin ita kam ta karaya da wannan rayuwar duniyar, rayuwar da take cike da azzalumai kala-kala. Zuciyarta ta raunana tare da samun kanta cikin kaɗuwa. Ita ma kenan, ina ga su kuma Biloniya Dawud, meye zai ji a zuciyarsa? Ta yaya zai iya jurewa a ce 'yar uwarka ta jini ta yi maka irin wannan abun a kan duniya? Wai shin idan ɗan uwanka shaƙiƙi bai rufa ma asiri ya so ka a gaban idonka da bayanka ba, waye zai so ka? Tsawon mintuna 10 babu abin da ke tashi a cikin ɗakin sai kukan Sumaya da kuma sautin dariyar Lady Kaltum, wacce take ta yi babu ƙaƙƙautawa. Tamkar rediyo kuwa haka take sake bankaɗo wasu maganganun na abubuwan da ta aikata, wanda hakan ya sa a hankali ya buɗe idanuwansa da suka yi jajir tamkar an watsa garin barkono a cikinsu. Wani abu da ya tsaya masa a maƙoshi ya haɗiya lokaci ɗaya. Hannunta da ke cikin nasa ya ɗan matsa a hankali tare da buɗe bakinsa. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ki daina kuka Princess, ko kina so na ji babu daɗi saboda kukanki?" Kai ta girgiza tare da shaida kukan tana kallonsa da yanayin mamaki, saboda yadda ya yi maganar kamar ba shi ne aka zalunta ba. Fahimtar hakan ya sa shi haɗiyar yawu mai ɗaci, tare da ƙaƙalo murmushi a kan fuskarsa. A sanyaye ya ce, "Wannan ƙaddarar mu ce, domin ita ɗin jinin mu ce, ko me ta ba za mu taɓa iya sauya ta daga tamu ba. Princess, a cikin wannan duniyar akwai mutane da yawa, kamar yadda yake akwai ƙalubale masu tarin yawa. Wasu mutanen daban suke da wasu. Ni na san kasancewata a Majnun ƙaddarata ce, wanda Allah ya tsara mun. Ubangiji ya jarabce ni kuma na amsa. Sannan na ga sakamako, ko a haka ma alhamdulillahi. Kawo hannunki mu tafi." Ya ƙara maganar yana mai miƙa mata hannunsa akan ta shigo jikinsa. Hawayen da suka cika idanuwanta ne suka gangaro, domin ya shammace ta ƙwarai, yayin da ya nuna mata cewa shi mutum ne mai zuciyar zinare. Kai tsaye ɗakin da likitocin suka kai Biloniya Dawud suka nufa. A hankali suka tura ƙofar suka shigo, wanda hakan ya sa shi ɗago kansa ya kalle su. Kallon kallo suka yi shi da Majid, kallo mai ɗauke da tsananin tausayawa ga junansu, wanda hakan ya sa Majid ɗin motsa bakinsa, da alama magana yake son yi. Kai Biloniya Dawud ya girgiza masa tare da rintsa idonsa, jiki a matuƙar sanyaye ya ce, "Babu komai. Rayuwar kenan Abdulmajid. Wata rana wanda ka aminta da shi naka na kusa da kai shi zai cutar da kai. Amma mai yasa haka? Wannan wace irin ƙaddara ce? Wace irin rayuwa ce? Jini na ce, Komin ƙiyayyar da za ta nuna min, jini na ce, ba yanda zan yi da ita. 'Yar uwar da nake ji a duniya ba ni da kamar ta, domin ita kawai ta rage min. Ina kuma yi mata son da zan iya mallaka mata kaso mai yawa na daga cikin dukiyata. Lallai da na san cewa a yanda nake zaune da ita ban wadata ta ba, to da na ƙara na daga cikin alkhairan da nake mata. Da a ce na sani, da bata saɓa wa Ubangijinta saboda dukiya ba. Hakan ya sa a sanye ya riƙo hannun Majid cikin kulawa haɗi da tausasa murya ya ce, "Ka yi haƙuri Majid, haka rayuwa take, amma mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara." Kai Majid ɗin ya jinjina tare da kamo hannun mahaifin nasa da yanayin alamar gamsuwa, duk da baya jin zai iya cewa komai. Amma damuwarsa a yanzu ita ce kada mahaifin nasa ya samu damuwa. Wannan ya sa shi ɗan lumshe ido tare da yin alama akan komai ya wuce.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Ka yi haƙuri Majid, haka rayuwa take, amma mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Kai Majid ɗin ya jinjina tare da kamo hannun mahaifin nasa da yanayin alamar gamsuwa, duk da baya jin zai iya cewa komai. Amma damuwarsa a yanzu ita ce kada mahaifin nasa ya samu damuwa. Wannan ya sa shi ɗan lumshe ido tare da yin alama akan komai ya wuce ta hanyar bayyana murmushi akan fuskarsa. Haka suka fito daga ɗakin. Majid ɗin na riƙe da hannun mahaifin nasa, Sumaya na biye da su a baya, sai kuma escort ɗin Biloniya Dawud ɗin da ke ta bin su. Direct office ɗin babban likita suka nufa, inda ya musu bayani akan cewa Lady Kaltum ɗin ta samu matsalar ƙwaƙwalwa irin wacce ba su san yaushe ne za ta warke ba. Sai dai za su jarraba ta hanyar mai da ita sanatorium, inda za suna ba ta kulawa na musamman. Dole ne sai an kai ta psychiatry likita, ba za mu iya komawa da ita gida mu ci gaba da kulawa da ita ba? Biloniya Dawud ya tambaya cike da alhini, wanda hakan ya sa daktan girgiza kai tare da gyara zamansa, ta yanda ya san za su fahimci maganganunsa. Dole ne sai an yi hakan Biloniya, domin a yanda abin nata yake ya yi worse sosai, dole akwai buƙatar mu tsare ta a wani waje na daban. Biloniya Dawud ya tura wa likitocin kuɗi a cikin asusunsu masu yawa, kan cewa su kula da ita, ya zamana abinci da abin shanta su kasance na musamman. Haka suka tafi suka bar ta sai sambatu da tona wa kanta asiri take. Magana ɗaya biyu ta yi sai ta sanya dariya. Su kuwa Ko da suka fito daga asibitin bisa umarnin Biloniya Dawud, kai tsaye hospital ɗin da aka kwantar da Sultan suka nufa. Sai dai ko da suka je, Majid hana Sumayya fita daga mota ya. Shi da Biloniya Dawud ne kawai suka shiga, inda kai tsaye aka kai su ɗakin da Sultan ɗin ke kwance. Tsawon sati guda, sai a cikin kwanaki ukun ya farfaɗo, cikin matsanancin ciwon da ya sa ko sanin inda yake bai yi ba. Kasancewar abubuwa biyu ne suka haɗe mishi. Na farko azabar da yake ji a cikin mararsa, da kuma tarin jini da ya fara, wanda likitoci suka tabbatar da cewa yawan sigaret ɗin da yake sha ne ya janyo masa hakan. Domin a halin da ake ciki yanzu lung ɗinsa ya huje, akwai buƙatar yi masa aiki cikin gaggawa, duk da cewa ba su da tabbacin idan an yi aikin zai iya ci gaba da rayuwa. Wannan labarin Biloniya Dawud ya tarar, wanda ya matuƙar ɗaga masa hankali. Take ya fara shirye-shiryen yadda zai fitar da Sultan ɗin ƙasar Japan a yi masa aiki, kamar yadda likitocin suka ce. Shi dai Majid ko a jikinsa, domin har yanzu zuciyarsa na tafasa idan ya tuna nufin Sultan ɗin a kan macen da ta kasance ta musamman a gare sa. Shi ya sa har suka fito daga asibitin bai ce ƙala ba, gida suka nufo kai tsaye, wanda bayan sun dawo ne kuma Biloniya Dawud ɗin yake gaya musu ƙarar Dr. Muhammad da ya shigar kan zarginsa na aikata miyagun ayyuka. Sam ba su wani jijjiga da jin hakan ba, domin 'yar uwa ma na kusa ta yi ma balle bare, inda sai a lokacin ne kuma Sumayya ta faɗa wa Biloniya Dawud cewa ta taɓa zuwa hospital ta yi tambaya akan allurorin da yake yi wa Majid, har ma ta ba shi kwalbar allurar da ta zame masa ƙarin shaida, wanda ganin kwalbar ya sa Biloniya Dawud girgiza kai cikin sanyi ya ce, "Wato sanin hakan shi ya sa kafin warkewarsa kwata-kwata kika daina barin Dr. Muhammad ya kusance sa ko? Tabbas a ranar farko da kika dage akan cewa Dr. Muhammad ba zai yi mishi allura ba, abin ya bani mamaki sosai. Amma sanin ba za ki yi wani abu don cutar da shi ba ya sa na kawar da wannan tunanin a raina. Haƙiƙa ke mai ƙaunar mu ce Sumayya, kuma mun gode da kulawarki a gare mu." Kai ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba, domin hakan ya tuna mata da lokacin baya, lokacin da take cikin fargaba da tsoron a yaya zai ɗauke ta idan ya dawo hayyacinsa. Sai ga shi duk wani abu da take tunani bai faru ba. Zama suka ɗan yi a ɓangaren Biloniya Dawud ɗin, duk da babu mai magana, domin Majid ba ya taɓa yin magana kwata-kwata sai in ya zama dole. Abin har yakan ba ta mamaki, saboda maganar kasuwancinsu suke yi da abban nasa, amma sai dai kawai ta ga ya yi magana da kai. Idan abin ya tuƙe ne kuma sai ya jefa magana ɗaya zuwa biyu. Sai dai duk bayan wasu mintuna sai ta ga ya ɗago idanuwansa ya kalle ta. Wani irin kallo yake yi mata da ya sa ta takurewa waje ɗaya, saboda kunyar Biloniya Dawud da take ji. Amma shi kwata-kwata babu hakan ma a cikin tunaninsa. Ganin ba zai daina kallon nata ba ne kuma ya sa ta tashi da niyyar barin wajen. Tana tashi kuwa shi ma ya miƙe ya biyo bayanta. Daidai ta fito daga corridor ɗin Biloniya Dawud ɗin ta ji an jawo ta. Da sauri ta kalle sa saboda ba ta yi tunanin yana biye da ita ba. Hakan ya sa a sanyaye kamar wacce ke shirin yin kuka murya a sanyaye ta ce, "Amur." Shh ya katse ta ta hanyar ƙara matse ta a jikinsa. A haka suka nufi part ɗinsu. Tunda suka shiga ɗaki ko yake manne da ita, a haka suka kwana, duk da dare ya raba amma ko da na minti guda bai bar gusa daga kusa da ita ba. Washegari ƙarfe 5 ya tashe ta akan ta yi sallar asuba, shi ko ya wuce masallaci. Tun daga lokacin bai sake shigowa gidan ba har ta yi baccin safe ta tashi wajen ƙarfe 10. Wanda ganin hakan ya sa ta yi wanka ta shirya cikin atamfa mai kyau. Dogon gashinta take ƙoƙarin nannaɗewa a hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Ba tare da sanin ta ba ta ji mutum a bayanta. Hakan ya sa ta zazzaro idanuwanta tare da juyowa cikin tsoro ta yi arba da shi. "Kin yi kyau," ya faɗa. A sanyaye ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya," ya amsa mata yana mai ƙarewa tudun ƙirjinta kallo. Wanda fahimtar hakan ya sa ta yi saurin jawo mayafinta da ke gefen gadon ta yafa a jikinta, tare da soma rarraba idanu tana kallon sa. Kasancewar shi ma sanye yake da African kaftan mai kalar baƙi, wanda hakan ya ƙara bayyana ƙwarjininsa. Lallai kayan Hausawa na matuƙar yi masa kyau. Ya yi kyau sosai. Ta faɗi hakan a cikin zuciyarta, yayin da a bayyane kuma kawar da kanta ta yi daga kallonsa, saboda za ta iya losing control matuƙar tana kallonsa. Sai dai duk da haka ba ta tsira ba, domin hannunta ya riƙo ya sa a cikin nasa, tare da ɗan manna ta a jikinsa. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Mu je ki raka ni wani waje."
Yana riƙe da ita suka nufi wajen wata new black car. Buɗe mata murfin motar ɓangaren mai zaman banza ya yi ta shiga, inda shi kuma ya zagayo ya shiga ɓangaren direba. Da mamaki take kallon sa saboda ba abu ba ne da suka saba. Ko da yaushe sai dai direba ya ja su. Ganin sun nufi hanyar fita ya sa ta shagwaɓa fuska, murya a sanyaye ta ce, "Mi Amur, ina za mu je?" "Wani waje na musamman," ya ba ta amsa a lokacin da yake ficewa daga gidan, tare da hawa kan titi. Tana a cikin tunani ta ji ya kamo hannunta tare da dubanta cikin kulawa ya ce, "Ki yi bacci." Bakinta ta buɗe da niyyar ta ce masa ba ta jin bacci, amma sai ya dakatar da ita ta hanyar yi mata alama akan ta yi shiru. Hakan ya sa bisa dole ta lumshe idanuwanta tare da yin likimo, tana jin yadda yake murza yatsun hannunta. Tafiya suka yi mai ɗan tsawo kafin suka nufo wajen da yake son kawo ta. Isowarsu daidai wajen ya sa shi fakin motar tare da matse hannunta gam, yayin da ita kuwa jin hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. Juyowa ta yi kamar yadda ya yi mata alama, sai dai ganin inda suke ya sa ta ɗan zaro idanuwanta cike da mamaki, take kallon wajen da ya kawo ta. A ina ya san wajen? Wa ya gaya masa wani abu da ya danganci wajen? "Surprise!" ya faɗa yana mai kallon ta, wanda hakan ya sa ta dawo da kallonta gare shi. A hankali murya a sanyaye ta ce, "Ta yaya ka san nan?" "Abba," ya ba ta amsa a taƙaice, saboda karantar yanayinta da yake yi, kasancewar wani abu daban ya hango a cikin ƙwayar idanuwanta masu kama da ruwan hawaye. Yayin da ita kuwa jin amsar da ya ba ta ya sa ta ɗan lumshe idanuwanta, duk da cewa ta ji sanyi a cikin ranta, amma zuwanta ya sa ta tunowa da mutuwar Abbanta. Domin tun da abin ya faru wannan shi ne karo na biyu da ta samu kanta a ƙofar gidan. Hakan ya sa duk jikinta yin sanyi. A sanyaye ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar, wanda ganin hakan ya sa Majid ɗin riƙo hannunta. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ko ba ki yi farin ciki ba?" "Na yi," ta amsa cikin rawar murya tare da buɗe murfin motar ta fice. Idanuwansa ya zuba mata ganin ta nufi ƙofar shiga gidan, domin baya taɓa gajiyawa da kallonta, musamman ma yanzu da ya zuba wa bayanta idanu. Bai san haka dress ɗin da ta yi ya ƙara yi mata kyau ba sai yanzu. A hankali ta tura ƙofar gidan nasu ta shiga, zuciyarta cike da damuwa. "Assalamu alaikum." Ta yi sallama cikin sanyin muryar da ya sa Modi da ke zaune a tsakiyar gidan ita da wata ƙawarta suka ɗago suka kalle ta. "Na shiga uku. Ke ce kika kuma zama haka?" Shi ne amsa sallamar tata da Modi ta yi, wacce ta dafa ƙirji tana kallon Sumaya. Domin kuwa dama yanzu ma labarinta ta gama badawa wa ƙawarta cewa kwaɗayi ne ya sa aka sayar da ita. Ita tana zargin ma Sumayan ce ta ba da mahaifinta wa masu kuɗin da suka ɗauke ta, wato 'yan Secret Society. "Sumaya!" Modin ta kuma kiran sunanta, tana mai tashi tsaye domin ta fara tunanin ko idanuwanta ne ke yi mata gizo, saboda yadda take walwali har ya ɗara wa lokacin zuwanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, Irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.